A cikin makonnin da suka gabata, wasu kalamai da Malam Lawal Triumph ya furta a karatuttukansa sun janyo cece-kuce daga malaman addinin Musulunci da ƙungiyoyin fararen hula da sauran al'umma, saboda a cewarsu kalamar na ƙunshe da rashin ladabi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan yasa aka shigar da ƙorafe-ƙorafe gaban gwamnatin jihar Kano tare da buƙatar ta ɗauki mataki. To sai dai a zaman da aka yi da malamin a ofishin hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS, malamin ya yi zargin an jirkita masa bayanai ne. Sai dai malamai sun ja hankalinsa tare da nuna masa kurakuransa, kuma nan take ya amsa tare da alkawarin gyarawa. Barista Habibu ɗan Almajiri, ɗaya daga cikin waɗanda suka jagoranci shigar da ƙorafe-ƙorafe ne, ga jan hankalin da ya yi wa malamin.
Kawai duk maganar da muke ya yi amfani da usulubin da a fahimtar jama'a bai dace wannan usulubin in ana magana akan Annabi sallallahu alaihi usulubi muke magana, ba wai magana akwai ta a littafi ko babu ita ba, ba wai an inganta ta ko ba a inganta ta ba, ba wannan muke magana.
Shi kuma Sheikh Abdullahi Uwais Limanci nasiha ya yi wa malamin kamar haka.
Ƙara jan hankalinsa da zan yi, dan Allah a gane duk irin inda ilimin ka ya kai, duk irin yadda ka gano hujjarka, ba daidai ba ne ka ringa cewa wasu da suke da saɓanin fahimta da kai jahilai kaza da kaza, yadda a yanzu a kilif ɗin nan mun ji wurare da yawa.
Malam Lawal Triumph ya shaidawa taron da ya samu halartar membobin Majalisar Shura ta Kano da manyan malamai cewa ya nemi afuwa tare da alkawarin gyara salon wa'azinsa, ga abin da ya shaidawa manema labarai jim kaɗan bayan fitowarsa daga taron.
Alhamdulillah, alhamdulillah, tattaunawa ta yi kyau, an yi abin da ya dace bisa ga adalci, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa dukkan wanda suka jibinci wannan al'amari da alkhairi, kuma Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Duk nasihar da aka yi min na karɓa, alhamdulillah.
Yanzu haka dai Majalisar Shura ta jihar Kano ta ce za ta yi nazarin tattaunawar da aka yi tare da tsayar da shawarwari da za a gabatarwa gwamnati domin ɗaukar mataki na gaba. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.